Labarun barka da yau tare da ni Ibrahim Lawal Zaria daga nan sashen Hausa na DM News. Ku kasance da mu domin sauran labaran gida da na ƙetare.
Mai sauraro, barkanmu da kasancewa a wannan rana ta Alhamis, 21 ga watan Oktoban shekara ta 2021, wanda ya daidai da 14 ga watan Rabiu Awwal 1443 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Ga takaitattun labarin. Amurka za ta koma kan teburin tattaunawa da Koriya ta Arewa. Gwamnatin Kaduna ta ce an kashe mutum 343 cikin wata uku a jihar. Mata 'yan zanga-zanga sun toshe babbar hanyar zuwa Gusau da Sokoto. Waɗannan da ma wasu labaran za ku ji a cikin shirin. Amurka ta ce lokaci yayi da za ta ci gaba da tattaunawa mai ɗorewa da Koriya ta Arewa da nufin samun nasarar kawar da makaman nukiliya daga zirin Koriya. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, Linda Thomas Greenfield, ta jaddada cewa Washington ba ta da wata manufa ta yin gaba da gaba da Pyongyang, kuma tana son ganawa da jami'an Koriya ta Arewa ba tare da wani sharaɗi ba. Ofishin jakadancin Koriya ta Arewa a Majalisar Ɗinkin Duniya bai ce komai ba kan kalaman Amurkar. Sau uku shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un na ganawa da tsohon takwaransa na Amurka Donald Trump. Wato hakan bai hana Pyongyang ɗin ci gaba da shirinta na nukiliya ba. Sauran membobin Majalisar Ɗinkin Duniya da suka hada da Faransa da Estonia da Ireland sun buƙaci Koriya ta Arewa ta amince da sasanci mai ma'ana. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewar mutane 343 suka mutu sakamakon 'yan fashin daji da sauran tashe-tashen hankali cikin wata uku. Cikin rahoton da ya fitar ranar Laraba, kwamishinan tsaro da harkokin gida na Kaduna Samuel Aruwan ya bayyana cewa 'yan bindigar da ake zaton 'yan fashin daji ne wato sun sace mutum 830 a watannin. Rahoton ya duba rikice-rikicen da suka faru ne daga 1 ga watan Yuli zuwa 30 ga watan Satumban shekara ta 2021. Sai dai rahoton ya nuna cewa adadin waɗanda aka sace a wata ukun ya ƙaru akan watannin Afrilu zuwa Yuni, inda aka sace 774 kuma aka kashe 222. Rahotanni a Zamfara arewacin Najeriya sun ce ɗaruruwan mata sun toshe babbar hanyar zuwa Gusau da Sokoto domin nuna fushi kan halin da suke ciki na hare-haren 'yan bindiga. Wasu hotuna sun nuna mata da yara ɗauke da kayansu saman hanya dab da shiga garin Tsafe. Mutanen garin waɗanda yawansu mata ne da yara sun tare babbar hanyar ranar Laraba, inda suka haddasa cunkoson ababen hawa.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin, sai kuma Allah ya kai mu gobe za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin ni Ibrahim Lawal Zare da na gabatar da kuma sauran abokan aiki na nake cewa ku huta lafiya.